بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, salamu Allahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a cikin wani shiri na musamman da muka gayyato muku babban malam, wato Dr. Jamil Yusuf Zarewa, malami daga cibiyar nazarin shari'a musulunci da ke Jami'ar Ahmadu Bello da ke tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka maraba a cikin wannan shiri na musamman.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa, Malam Habib.
Barka dai, Dakta.
Ina roƙon Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zama daidai kuma kamar yadda yake so.
Amin, amin ya Allah. Dakta, daga cikin matsaloli da al'umma suke fama da shi a duniya baki ɗaya, kuma musamman a Najeriya, ko a ce a nahiyar Afirka, kuma musamman a ƙasarmu a Najeriya, ita ce matsalar hauhawan farashi. So, Dakta, da cikin abubuwan da kuke yi na rubuce-rubuce, akwai rubutu da kuka yi mai muhimmanci akan dalilan da suke kawo hawan farashi da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin magance su. Waɗansu hanyoyin sun shafi mutane, gama garin mutane, akwai wasu ɓangarorin kuma na hukuma ne, wanda hukuma ne kawai za su yi aiki akan wannan abin domin a samu daidaito. Dakta, wannan abu yana cikin abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya gaba ɗaya al'umman Najeriya, manya da ƙanana, malamai da gama garin al'umma da shugabanni su kansu, wanda duk lokacin da aka zo tattauna matsalar shugabanni, ya za a magance kaza, matsalan kaza, kaza ya tashi, kaza bai tashi ba, da sauransu. Dakta, ya kuke kallon wannan abin, musamman mu ɗauke shi mu yi matashi akan a tarihin hawan farashi? Shin yanzu ne aka fara samun irin wannan matsalan, ko kuma a baya ma an taɓa samun irin wannan yanayin tun zamanin annabawa, zamanin sahabbai? Akwai wani yanayi da aka samu?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda malam ya faɗa, kusan akwai rubutunmu da muka yi mai suna Hawa Farashi a Najeriya, dalilansa da hanyoyin shawo kansa. Wanda asalin wannan rubutun na Larabci ne, na yi shi a 2016. A lokacin bayan an yi sabuwar gwamnati a 2015, akwai an samu ƙarin mai, sai ya zamanto cewa farashin kayan masarufi ya tashi. Sai na rubuta shi, na gabatar da shi a wani international conference da aka yi a January a shekara ta 2017 a jami'ar KASU, Kaduna State University, da ke birnin Kaduna. So yanzu da na ga matsalolin hauhawar farashin sun ƙara ta'azzara, sai na ga akwai buƙatar a fassara rubutun zuwa Hausa, a kuma yi masa 'yan ƙare-ƙare. Saboda shi wancan bahasi ne na jami'a kuma aka yi shi da harshen Larabci. So sai na ga yana da kyau a ce mutanenmu yanayin da suke ciki ta yiwu idan wannan rubutun ya isa gare su ko kuma suka saurare shi, ƙila ya canza musu yadda suke sawwara abin. Kamar yadda malam ka yi tambayar farko, shi hauhawar farashi ba wani abu ba ne wanda yake sabo, tun tuntuni dama akwai shi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da aka yi fari, an samu hauhawar farashi. Kamar yadda ya zo a hadisin Anas dan Malik yake cewa, "Ghala si'ru fi ahadin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faja'a nasun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalu, ya Rasulallah, sa'ir lana. Faqala, inna Allaha huwal musa'irru al-qabidul basit. Wa inni la arju an alqa Allah wa laysa ahadun minkum yutalibuni bi mazlamatin fi damin wala mal." Yace farashi ya tashi, ya yi sama a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mutane suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce masa, "Ya manzan Allah, ka yanke mana farashin da za mu dinga saye da sayarwa da shi mana."
Wato ya zamanto a sa wani farashi a kasuwa, kaza dole dole kaza a sayar da
yawwa, a shi za a sayar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, Allah shine mai jujjuya farashi.
Kenan, Dakta, bai halatta shugaba ya sanya farashi a kasuwa?
Za mu zo nan gaba. Yawwa, bai halatta ya sa ba in dai ba akwai zalunci a hawa farashin ba. In yanayi ne ya farlanta, bai halatta ba, amma in ya zamanto zalunci ne ya sa farashin ya hau, to za mu zo a can gaba wajen magance matsalolin hawa farashi, shugaba yana iya shiga kamar yadda irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka faɗa.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna Allahu huwal musa'ir. Allah shine mai jujjuya farashi. Alqabidul basit. Shine wanda yake talautar da wanda ya so, shine wanda yake yalwatawa wanda ya so. Sai ya ce wa inni la'arju an alqa Allah wa laysa ahadun minkum yutalibuni bi mazlamatin fi damin wala mal.
Na'am.
Yace ina fatan na haɗu da Allah, ba wani a cikin ku da yake bi na bashin zaluncin da na mai ko a dukiyarsa ko a jininsa. Saboda haka wannan kaga yana nuna mana cewa kenan hauhawar farashi ba wani abu ba ne wanda yake sabo, tuntuntuni dama akwai shi.
Na'am.
Daga cikin dalilai shine akwai ɗaya daga cikin bayin Allah managarta, Ibrahim bin Adhama, waɗanda suke karanta tarihi sun san shi. Akwai lokacin da mutane suka zo wajensa suka ce masa farashin nama ya tashi a wajen mahauta, mu kuma muna da buƙata. Saboda haka sai ya ce ai kawai ku yanke mai farashi mana da kanku.
Na'am.
Sai suka ce ai ba mu ne masu siyarwa ba, ta ya za mu yanke mai farashi?
Na'am. Na'am.
Sai ya ce ku daina siya. Ya ce yanzu idan kuka daina siya da yamma ta yi, idan babu mai siya dole su karyar da shi.
Yes. Na'am.
Ta haka za ku zamar da shi haka.
Na'am.
Akwai wanda ya rau wanda akwai mawallafin littafin An-Nujum Az-Zahira ya hakaito yadda aka samu hauhawar farashi a ƙarshe-ƙarshen daular Abbasiya a Baghdad.
Na'am.
Daular Abbasiya dai ta faɗi ne a shekara ta 656, shine ƙarshen ta gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
To kaga aƙalla yanzu da faruwar wannan abin muna da wajen shekaru 800 da suka wuce.
Tabbas. Na'am.
Saboda haka sai ya ce an samu hauhawar farashi. Saboda haka har sai da mutane suka fara cin mushe, suna cin kashin dabbobi, mutane suka rinƙa mutuwa a kan hanya. In suka faɗi suka mutu sai karnuka sai su zo sai su cinye su.
Subhanallah.
Akwai waɗanda kuma suka ƙaurace wa garin suka tafi wasu garuruwan saboda su rayu a can don su tsira da ransu, su samu abincin da za su sa a bakin salati, amma kan su ƙara sama garuruwan saboda yunwa suka faɗi suka mutu.
Sun mutu. Subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka an samu hauhawar farashi again a cikin ƙarni na biyar ma, wanda mutane da yawa suka hallaka, har sai da ta kai aka ci dabbobin da Allah ya haramta irin su alade da sauransu.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
Abinci ya ƙaranci ƙwarai, mutane sun ta mutuwa kamar yadda aka ce a cikin watan Safar a cikin wannan lokacin sai da aka samu mutum 130,000 sun mutu a Misira saboda tsananin yunwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
So ala kulli hal, kamar yadda Malam Habib ka yi tambaya, sanin cewa hauhawar farashi ba wani abu ba ne sabo, wannan yana daga cikin abin da zai sa mutane su daina kuskure. Saboda kaga a lokacin da muka rubuta wannan bayanan da Larabci, mutane suna cewa Buhariya, yanzu kuma ana cewa zamanin Tinubiya, haka mutane suke cewa.
Subhanallah.
Ko a Abuja last 2 weeks na ji wasu suna faɗa.
Na'am.
To kaga idan mutum ya san cewa hauhawar farashi ba sabon abu ba ne, wannan zai sa mutum ya gane cewa ba za a danganta shi zuwa ga sunan wani shugaba ba gaba ɗaya, ko da ko shugaban yana daga cikin sabubban da suka jawo aka samu taɓarɓarewar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah huwal musa'ir.
Ya salam.
Allah shine mai jujjuya farashi.
Na'am. Ya to Dakta, ka yi bayanin cewa Allah shi ke jujuya farashi, Allah shi ke ɗaga farashi, shi ke sauke shi. Shin akwai waɗansu sabuba wanda yakan faru daga mu 'yan adam wanda sukan sabbaba su zama musabbibat na wajen samar da hawan farashi? Za ga wani lokaci a ce ai ku kuka jawo, ku kuka kaza, ku kaza, ko a ce yawan haihuwa shi ya kawo kaza, shi ya kawo talauci, yawan kaza shi ya kawo kaza. Akwai abubuwa da yawa da mutane suke faɗa. Dakta, ku a ganin ku a nazari da kuma kallo da ake ma abubuwa na addinin musulunci da kuma rayuwa, waɗansu abubuwa ne ake ganin suna kawo hawan farashi?
Haka ne. Yauwa, kamar yadda na shimfiɗa, kusan babban dalilin da ya jawo rubutun shine maganganun da muka ga mutane suna ta yi. Saboda a 2016 ita ce shekarar dama da na dawo daga Najeriya bayan na kammala karatuna a Saudiya. So maganganun da muka ga mutane suna ta yi, wasu ma sun kusa su yi shirka, shi yasa sai muka yi tunanin nazarin abubuwan.
Subhanallah.
Akwai wasu abubuwan da nazarinmu ne, wasu abubuwan kuma mun kwafo su ne a rubututtukan da wasu magabatanmu suka yi.
Na'am.
Amma dai abin da ya shafi Najeriya, abu na farko daga cikin nazarinmu da ya jawo hawan farashi shine Ƙarancin kayan da ake sana'antawa a Najeriya.
Mm, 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 mm.
Yauwa. Za a ga da yawa daga cikin abubuwan da muke amfani da su daga waje ake shigowa da su.
Daga waje ne, tabbas, tabbas, tabbas.
Yauwa. To kaga, eh, to kaga malam, idan aka shigo da abu daga waje, dole wanda ya shigo da shi shine zai juya farashin shi.
Har wani Dakta yake cewa daidai tsinken sakace wani lokaci da ƙasan waje ake kawo shi. Tabbas.
Shi kuma duk wahalhalinsa sai ya ƙirga su.
Ƙwarai.
Kaga yanzu misali, dole ya ƙirga kuɗin tiket ɗin da ya hau.
Transportation, jigila, na'am. Mm.
Dole ya ƙirga hotel ɗin da ya zauna.
Tabbas.
Dole ya ƙirga kuɗin custom ɗin da suka caje shi.
Ya biya, na'am.
Dole ya ƙirga kuɗin da ya zuba wa mota da kuɗin man da ya zuba wa mota har kayan suka zo rumfar shi.
Na'am.
Da kuɗin clearance da duk waɗanda suka mai wahalhalu dole sai ya ƙirga.
Ƙwarai.
Kaga idan ya zamanto yauwa, idan ya zamanto abubuwan a Najeriya aka sana'anta su, ba zai taɓa yiwuwa waɗannan su custom duty da sauran abubuwa su shigo akan kowanne kaya ba.
Da kuɗin hayan shago ma. Mm. Da an yi su, na'am. Mm, mm, mm.
To gaskiyar lamari mu a Najeriya wannan yana daga cikin abubuwan da suka same mu. Mun je Saudiya shekaru 21 da suka wuce a September, irin wannan watan na September na 2002.
Mm, mm. Na'am. Mm.
A wannan watan muka fara zuwa Najeriya, muka fara zuwa Saudiya.
Yau da Saudiya, na'am.
Wallahi Malam Habib, akwai abubuwan da tun da muka je har yanzu haka suke.
The same farashin da wasu.
The same farashi.
Mm.
Yanzu ka ga yanzu dala a lokacin da muka je Saudiya, lokacin dala tana daidai da naira 140
Subhanallah. Na'am.
a 2002. Tana kuma dala 100, dala 100, kaga idan ka ba da dala 100 za a baka 14,000.
Tabbas, na'am.
Haka yake a lokacin 2002.
Mm.
To idan ka ba da dala 100 kuma za a baka riyal 373.
Na'am.
Haka yake a 2002. Kuma ka ga yanzu ita dalar Najeriya ta koma 1,000 da wani abu. Kaga ya ninka wajen sau takwas. Amma shi riyal ɗin yana nan yadda yake.
Subhanallah. Ƙwarai da gaske.
Ko a yanzu ko wannan hajin da ni da kai duk mun haɗu a can, har yanzu wannan hajin na ba da dala 100.
Tabbas, ƙwarai. Mm.
A cikin watan Julai ɗin nan na ba da dala 100.
Mm.
An ba ni riyal 373.
Tabbas.
Kamar yadda take shekara 21 da ta wuce.
Allahu musta'an, Allah.
So gaskiyar lamari wannan yana daga cikin manya manya.
Kusan iya tsadanta ba ta wuce da biyar, ta ƙara LB kenan sai eh, eh.
Shi da biyar idan kai ne za ka siya.
Tabbas, tabbas.
To har tun shekaru 21 haka yake.
Ya salam, ya salam.
Haka yake dama tuntuni. In kai kake so ka siya 375 ko da shida.
Mm, mm, mm. Na'am.
Idan kuma kai ne za ka bayar a baka riyal, to shi kuma 373 ko da huɗu baya wuce haka.
Mm. Mm. Ya salam, ya salam.
Su ɗaya ne ya taɓa kaiwa da bakwai in za ka siya, in za ka siyar kuma ya kai kusan da huɗu da biyar.
Ya biya, na'am.
To kaga ko da da bakwai ɗin ne a ce maka malam a cikin shekara 21 bambancin riyal 3.
Subhanallah, subhanallah. Mm.
To kaga abin yana nuna maka akwai matsala. Saboda haka dai shi yasa Malam Habib in ka kalla irin su China, irin su India, irin yadda ake samun hauhawar farashi a Najeriya ba za a samu irin waɗannan ƙasashen waɗanda abubuwa da yawa su suke sana'antawa ba.
Tabbas. Tabbas. Mm, suke ƙerawa da kansu, na'am.
Na'am. Abu na biyu daga cikin abubuwan da suke jawo hauhawar farashi a nazarin da muka yi shine ƙaruwar yawan mutane.
Kamar ya Dakta?
Ma'ana idan mutane suka ƙara yawa, eh, population ya ƙara yawa.
Na'am, population. Mm, mm.
A ƙidayar da aka yi a shekara ta 1996, lokacin gaba ɗaya mutanen Najeriya ba su wuce mutum miliyan 86 ba.
Mm.
To amma yanzu sun wuce miliyan 200.
Mm.
Akwai wata kwamfiyuta ma mai ƙayyade yawan mutanen kowace ƙasa.
Mm.
Mun tambaye ta a shiga sati 2 da suka wuce.
Na'am.
Adadin mutanen Najeriya nawa ne?
Mm.
Ta ƙaddara su da mutum miliyan 230.
Har da 30?
Eh, wallahi haka aka ƙaddara sati 2 da suka wuce.
Subhanallah.
A Abuja wani ya yi sacin masanin, wani masani ya yi sacin ya tambaye ta, wani masani a public administration ya yi sacin a gabana ya tambaye ta haka ta gaya masa.
Mm. Mm.
To kaga idan ka kalla Malam Habib, za ka ga mutanen Najeriya a cikin shekarun da ba su wuce 27 ba sun ninka wajen sau uku.
Mm. Mm, mm.
To galibi idan mutane suka ƙara yawa, To in buƙata ta ƙaru, abubuwa suna ƙara tsada.
Mm. Dakta, ina ce ya kamata ne da aka samu ƙarin population na mutane ya zama akwai consumption da yawa.
Eh,
Tunda consumption yayi yawa, zai zama akwai turnover da yawa. Ɗan kasuwa nan da nan ya sayar ya koma.
eh,
Me yasa kuma farashin zai tashi maimakon ya zama ya sauka? Ya yarda da duk ƙanƙantar riba kawai zai je ya dawo gobe ya sayar, jibi ya sake dawowa ya ci gaba.
mm. Ai su kuma malam 'yan Najeriya akasi ne. Ba ma 'yan Najeriya ba, har a gurare da yawa, ba iya Najeriya ba ne wannan. Duk lokacin da mutane suka fi buƙatar abu, sun fi tsawwala musu.
Ikon Allah.
Yanzu ka je Saudiya ba sau ɗaya ba sau biyu ba, to ko a Saudiya akwai abin da suke ce mai zahama. Saboda haka yanzu lokacin da ba na hajji ba, in za ka Makka riyal 50 ne.
Tabbas.
Amma in hajji ya zo, aƙalla ka biya riyal 200. Ka ga ya ninka sau huɗu.
Na'am.
So yanzu zan kawo ma wani misali wanda za ka gane shi sosai. Ka ga da in ka je ƙauyuka, kawai in kana buƙatar gona za a nuna ma a ce daga nan zuwa nan kawai ka yanka ka yi amfani da shi iya abin da ka ga dama.
Kawai ka yi amfani da shi, eh. Amfaninka, eh, na'am.
To amma yanzu ka ga dole sai dai ka siya
Subhanallah. Ko kai haya.
ko kai haya. To ka ga wannan yana nuna maka bambancin da aka samu na yawan mutane. Ka ga da da yawa in mutum ya je a matsayin shi na baƙo, in mutum ya je a matsayin shi na baƙo, in ya je gari kawai za a yankan mai gona ne kuma an ba shi ita har abada.
Ƙwarai, ƙwarai.
Akwai misalin da zan maka wanda na tabbatar idan Malam Habibu ya tuna shekaru kusan 25, 30 da suka wuce zai tuno da wannan abun.
Na'am.
Da za ka ga duk unguwa akwai juji ƙato, bola da ake tara abubuwa marasa amfani.
Shara. Eh, na'am, eh.
Wallahi mu dai sanda muka taso za a ga ba a ma san na waye ba. Ƙila kana tunawa, fili ne kawai kowa duk wanda yake da shara zai je ya zuba, ba a ma san na waye ba ne.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Zai zo ya zuba a wajen.
In Malam Habibu ya nazari yanzu za a ga duka duk unguwannin da ka je babu su.
Tabbas.
An siyar da su sun zama gidaje.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Eh, eh, duk an cike.
Wani lokaci ramuka ma za ka ga an cike an gini. Eh, ƙwarai.
To ka ga wannan duk daga cikin abubuwan da yake kawo waɗannan shine yawaitar mutane. So duk lokacin da ya zamanto mutane sun ƙara yawa, to wannan yana daga cikin dalilan da yake sawa a samu hauhawar farashi. Shi yasa irin su Saudiya, irin su Malaysia za a ga abubuwan nasu suke iya ƙayyade su saboda ƙarancin mutanen.
Eh, saboda ƙarancin ƙaruwan mutane ba kamar nan.
Eh, ƙarancin ƙaruwar mutanen ba kamar nan ba.
Na'am, na'am, na'am.
Mm.
Dakta, sai wani sababi kuma cikin sabubba?
Muna da ta'amuli da riba. A 'yan kasuwanmu da yawa a nan, a nazarin da muka yi za a ga da yawa suna ciwo bashi ne daga bankuna
Subhanallah.
idan za su yi kasuwanci. Kuma har waɗanda ma ba sa ci daga bankunan riba ɗin suna ci daga Islamic Bank, wanda su ma kaya ne za su bayar su ɗora ribar su, ba su siya direct ba, dole abin ya ƙara tsada. So za a ga wannan abin duka yana ƙarewa ne a kan mai saye. Saboda yanzu misali ka ga, eh, yauwa da kuma da eh duk akan mai saye shine yake zama, yauwa, duk shi duk akan sa yake ƙarewa.
Da ƙara riban shi mai siyarwa. Duk wannan shi mai siya shi, eh, da wanda banki za su sa su ma nasu. Subhanallah.
Saboda ka ga yanzu misali akwai bankunan da suke ɗora 20%, akwai masu ɗora 30%, ko bankunan mu na cikin jami'a 20% ne.
La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah.
Ma'ana yanzu idan ka karɓi bashin 100,000, ɗari 120,000 ne.
Hasbi Allah.
Ka gani idan ka karɓi bashin miliyan 2, 2,400,000 za ka biya. To duk wannan yana ƙarewa ne a kan wanda zai sayi kaya. Saboda haka yanzu idan ya zamanto cewa yanzu ka anshi bashi, dole za ka lissafa da ribar da aka ɗora maka. Sannan kuma za ka lissafa da ribarka.
Da kake so ka samu.
To wannan yana daga cikin abubuwan da suka haddasa mushkiloli a ƙarin farashi. Kuma ni daga cikin abin da ya ban mamaki shine ni da na yi zaton iya bankuna ne suke cin riba. To sai na ga ashe yanzu har individuals ma suna ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wata mace ta yi mun fatawa cewa basussuka sun mata yawa, saboda haka in yi wa wani ɗan uwanta magana ya taimaka mata ta biya waɗannan basussukan. Sai nake tambayar ta, ke kuwa taya aka yi har waɗannan basussukan suka maki yawa?
Ai bashi, eh.
Sai ta ce ai a wajen mutane take ansa kuma suna ɗora ruwa. Ta ce ma akwai matar da ta anshi bashin ₦198,000 a wajenta. Amma ta sa mata sharaɗi in za ta biya ta, za ta biya ta 252,000.
Har da wani ƙarin 2,000 a sama, wato a lissafe yake.
Eh, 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 sosai. To ka ga ƙarin misali wajen 54,000.
Subhanallah. Eh.
To ka ga yanzu misali Malam Habib, idan wannan matar za ta yi Abin nan ne idan wannan matar ta karɓa ne da niyyar ta yi business, kaga ƙarshe duk wannan abin zai ƙare akan waɗanda za su siya.
Eh. Dakta, nan kamar ɓangare biyu ne. Banda ƙarewa da zai akan wanda suka siya, za mu ɗauki wani ɓangare mai muhimmanci, shi ita kanta wato haramcin ta'amuli da riban.
Yawwa, eh.
Kaga akwai rushewan albarka da abin nan.
Yawwa.
So dakta ya ɗauki ɓangare biyun, ɓangaren haramcin da kuma ɓangaren wannan ɓangaren mun riga mun taɓa shi.
Eh.
Na'am.
To ɓangaren kaga riba shi kuma dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai kwashe wa abin albarka. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat.
Na'am.
Ka gani a shekara ta 1997, shekarar da muka gama secondary school kenan, to sai aka gayyato marigayi Sheikh Aminuddin Abubakar.
Na'am. Na'am.
Sheikh Aminuddin Abubakar ya zo a matsayin speaker. To daga cikin bayanan da ya a wancan lokacin, shekaru 20 da kusan shida kenan da suka wuce, yake ce mana ya taɓa karɓar loan ɗin banki ya sai mota. Ya ce sai ya karo da mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda haka iya wannan ya zama mai wa'azi, baya yadda, bai sake yadda ya anshi loan ba.
Inna lillahi. Eh. La hawla wala.
To galibi idan mutum ya gini akan wannan, shi ma yana ɗeba albarkar shi kanshi cinikin. Saboda haka shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ya ce idza tabayatum bil ina wa akhastum bi adnabil baqar, har zuwa ƙarshe.
أذناب البقر.
Ya ce idan kuka yi cinikayya da ina, kaga abin da ake nufi da ina kawai shine riba ta ɓarauniyar hanya.
نعم.
Shine riba ta ɓarauniyar hanya. Wannan shine ina. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kuka yi irin cinikayya da riba ko da ta ɓarauniyar hanya ne, to Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya muku wani ƙasƙanci, ba zai taɓa cire muku ba har sai kun dawo kan addininku, kun bi tafarkin Allah, kun yi biyayya gare shi.
Subhanallah. Inna lillahi. Subhanallah. Subhanallah.
To kaga wannan yake nuna mana girman riba. Akwai wani mutum da ya ga wani ya sha giya, saboda haka sai ya ga yadda yake tambele, yake ta abubuwa wanda ba su dace ba. Sai ya ce in dai akwai wani abu da mutum zai sa a cikin shi wanda ya fi giya sharri, to ya saki matar shi. So bayan ya faɗi wannan, sai ya ga ya kamata ya tambayi malamai domin ya yi confirming shin abin da ya faɗa cewa ba abin da ya fi giya sharri haka ne ko kuma akwai.
Eh, abin da ya faɗi. Daidai ne.
Sai je wajen a faƙihul Madina, ya je wajen Imam Malik, Allah ya masa rahama, sai ya gaya masa. Sai Imam Malik ya ce mai ya dawo gobe. Sai ya sake zuwa, sai ya ce ya dawo gobe.
Sai mishi ya sake dawo.
Rana ta uku da ya sake dawowa, sai ya ce masa ya buɗe Ƙur'ani tun daga farko har zuwa ƙarshe, bai ga wani zunubi wanda Allah ya ce duk wanda bai bari ba zai yi yaƙi da shi sai riba.
Eh.
Saboda haka shi a abin da ya gani a Ƙur'ani ba abin da ya fi riba girma. Kaga matar shi ta saku kenan.
Subhanallah.
Yawwa.
Tabbas, tabbas.
So ala kulli hal kaga riba tana da girma, tana kuma da tana lalata yanayin kasuwancin mutane, tana kuma karya ƙasashe da sauransu. Kamar yadda ƙarin bayani zai zo nan gaba.
Na'am dakta, wani zai ce a riban nan fa da kuke ta magana a kai, wane da wance da wane ne suke, mu ina ruwanmu, me ya kawo hawan farashi mu ma ya shafe mu, bayan uƙuban riban ya kamata ya tunkare su ne su kaɗai. Na'am, me za a ce mishi?
Abu daga cikin abin da za a ce shine ai dole zai shafe mu, saboda ai kaga mutum dai akwai hidimomi da na yau da kullum wanda ba zai wadatu da su ba. Ya za ka iya samun mai kamfanin taliyar da ake ci duka garin ya ciwo bashi a banki da shi ya gina kamfanin, to kaga zai shafi kowa.
Ai laifin shi ne shi kaɗai ba.
A'a, ba shi shi kaɗai ba ne.
A laifin shi a lokacin da ya je ci riban ai bai shawara da mu ba.
Ai to ai kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana kwashe albarkar riba.
Subhanallah. So da wanda ya ɗauko riban ma da wanda ya mu'amalanci abin.
Za ta iya shafarsa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga da ya tashi ya ce la'anallahu akilar riba wa mukilahu wa shahidaihi wa katibahu, ya ce dukkansu iri ɗaya ne. To kaga a ce wanda ya ci da wanda aka wakilta da wanda suka zama shaida da wanda ya rubuta, kaga wannan yana nuna cewa da ƙyar wani a ciki bai shafe ka ko ya baka wani abu ba. To wannan dai malam yana daga cikin manya-manyan haɗarin da muke shiga ciki. Abu na ƙarshe a gurguje da zan faɗa shine tashin dala Amurka. Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi kasuwancinmu.
Da kuma yanayin harkokinmu na yau da kullum, kasancewar wancan sababin da muka faɗa na farko na cewa yawancin abubuwan da muke shigowa da su muna shigowa da su ne daga waje, to sai ya zama gaba ɗaya kasuwancinmu yana da alaƙa da dala Amurka, tunda yawanci da ita ake kasuwanci a waje.
Na'am.
To wannan sai ya zamanto duk sanda dala Amurka ta tashi, to sai shi ta ma naira sai ta tashi, sai kayan masarufi sai su tashi.
Na'am. Na'am.
Kaga kamar misali, gwamnatin da ta ansa a 2015 ta anshi dala Amurka a farashin gwamnati tana wajen 190, amma kafin ta bari sai da dala ta kai naira 700 da wani abu. To kaga wannan ya sa kayan masarufin suka tashi. Sannan ita kuma wannan gwamnatin da ta fara 29 ga watan Mai ta anshi dala Amurka a 700 da wani abu, tunda ko da muka dawo haji a cikin July na canzar da dala akan naira 778. Amma last 2 weeks, yau kwana 17, na canzar da dala akan naira 935.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yanzu kuma ko shekaran jiya an ce min ta kai 1,000 da naira 70.
Dubu ɗaya da Tabbas.
To kaga malam, wannan yana nuna maka cewa idan ba mu haɗa da addu'a ba, gaskiyar lamari mushkilar da za mu fuskanta nan gaba tana da girma. Saboda misali, idan mun shiga wahala a ce a cikin shekaru 8 dala ta ƙaru da naira 500, mun shiga cikin wahala da tsanani. To yanzu kuma a cikin watanni 2 kacal, daga July zuwa September, ta ƙaru da naira 300. Saboda na ce ma a cikin July na canzar da ita 778, yanzu kuma ana canzar da ita shekaran jiya 1,070.
Ƙwarai. Ga dubu ɗaya da saba'in.
To idan a wata 3 ta ƙaru da naira 300, to ya za mu kasance a lokutan da za su zo nan gaba?
Tun nan gaba.
Muna buƙatar mu ƙara da addu'a da kuma tuba kamar yadda zai zo nan gaba insha Allah.
Hasbunallahu. To Dakta, sai lokacin shirya zo ƙarshe, za mu dakata a nan.
Allah ya ba mu dacewa.
A majalisa na gaba sai mu ɗaura, da yake sabuwan suna da yawa, da kuma a ƙarshe za mu yi amfani da damar mu yi magana akan hanyoyin da za a bi domin a warware su. A masu kallon mu duka duka nan lokaci mana halin sa, sai da Allah sake tara mu a majalisa na gaba. Za mu ɗaura a cikin shirin na musamman da muke tattauna Dr. Jamil Yusuf Zarewa, malami daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.